Naira 5,000 a matsayin kuɗin cin abinci na kowace rana da albashin kusan 100,000 a wata, cin fuska ne ga sojojin Najeriya. Kalaman tsohon jagoran Majalisar Dattawa, Ali Ndume kenan, wanda ya nuna rashin gamsuwa game da rashin kyakkyawan kulawa ga rayuwar sojojin Najeriya, inda ya bayyana kuɗin abincinsu da na albashi a matsayin abin takaici, musamman ganin yadda sojojin ke jefa rayukansu cikin haɗari a fagen daga. A cewar jaridar Punch, Ndume, wanda ke wakiltar mazaɓar Borno ta Kudu, kuma ya taɓa zama shugaban kwamitin soja na Majalisar Dattawa, ya furta waɗannan kalamai ne a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis, inda yake roƙon Shugaba Bola Tinubu ya yi watsi da kiran da wasu ke yi na korar wasu manyan hafsoshin ƙasar. Kalamansa sun zo bayan 'yan kwanaki bayan da wata ƙungiya ta 'yan Arewa ƙarƙashin jagorancin Dominic Alancha ta buƙaci a kori manyan hafsoshin sojoji nan take, inda ta zarge su da rashin ƙwarewar ƙwararru da kuma gazawar kawo ƙarshen ta'addanci da satar mutane da sauran matsalolin tsaro duk da manyan kasafin kuɗi da ake bayarwa. Duk da haka, Ndume ya yi watsi da kiran, yana mai cewa matsalolin tsaron ƙasar sun samo asali ne daga rashin isasshen kuɗaɗe, rashin kayan aiki da rashin ƙarfafawa maimakon gazawar shugabancin manyan hafsoshi. Sanatan, wanda mazaɓarsa ke daga cikin wuraren da mayaƙa suke addabar su na tsawon shekaru 10 a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, ya jaddada buƙatar tsarin horarwa, samar da kayan aiki, harsashai da ƙarfafawa sojoji a matsayin hanyar da za a bi don kawar da ta'addanci da sauran nau'ikan laifuka. Ndume ya ƙara yabawa Shugaba Tinubu saboda abin da ya siffanta da daidaita ƙabilanci da addini a cikin naɗin manyan hafsoshin sojoji na yanzu, yana mai cewa irin wannan haɗin kai ya rasa a gwamnatocin da suka gabata. Ya nuna cewa maimakon sauya shugabanni akai-akai, ya kamata Najeriya ta ba da fifiko ga samar da isasshun kuɗi ga ayyukan soja, samar da kayan aiki na zamani da ingantaccen tsarin kulawa don haɓaka ƙarfin gwiwar dakarun da ke yaƙar ta'addanci, satar mutane da fashi da makami a duk faɗin ƙasar. DW Hausa, Ahmad Garba Ɗangida.
DW Hausa, Hausa, Hausa.